Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin karatun hikayar Tajul Muluki da Sarauniya Duniya, wanda ni Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta dai a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi, ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Za mu tashi daga inda muka tsaya a shirin da ya gabata idan ba a manta ba. Tajul Muluki ya baiwa Azizu tarin dukiya, inda Azizu ya nufi gida, nan ya tarar da uwarshi tana kuka a gaban kabari tana cewa, domin Allah ya kabarin shin ba kyakkyawa ba ne, ko kuwa an samu saɓani cikin wannan magana? Ya kabari, kai baka zama gona ba ko falaki ba, wata da taurari da fure za su zo wurinka su zauna. Sannan ta yi kuka mai yawa, ta ɗaga murya tana rera waɗannan baitoci. Me ke gare ni na wuce kabari ban gaisuwa ba, kabarin masoyi ba shi mai da jawabi kullum, ku amsa min daga ƙasusuwa a turɓaya, ku ji ƙaina kada ku maishe ni huhun ma'ahum, ƙasa ta cinye min kyawun halayena duka, ta ƙwace duk masoyana ta bar ni bulun-bulun. Tun kafin ta kammala wannan waƙar sai ga Azizu ya shigo yana mai sallama. Yayin da ta gan shi ta tashi da rawar jiki ta rungume shi tana kuka yana kuka, nan take ta faɗi sumammiya. Bayan ta farfaɗo ta zauna ta gaishe shi tana masa sannu da zuwa, shi ma ya gaishe ta, sannan ta tambaye shi labari, ya kwashe duka ya faɗa mata. Sannan ya bayyana mata irin kyautar da Tajul Muluki ya bashi na labtu 100 a kuɗi da tufafi da sauran kayayyaki. Ta nuna farin cikinta ƙwarai. Azizu ya zauna da mahaifiyarsa a garinsu, kullum yana kuka saboda yadda Bintu Dalila maha'inciya ta fiɗiye shi. Wannan kenan game da Azizu. A can birnin tsibirin Kafur kuwa, Sarki Shahriman ya shirya 'yarsa da kayan ado na ƙasaita domin tafiya tare da mijinta da surukinta zuwa garinsu. Ya shirya musu cikakken guzuri da kyautukan ƙasaita, suka shirya gaba ɗaya suka doshi garinsu. Sarki ya yi musu rakiya ta tafiyar kwana 3, sannan ya bar su ya juya garinsa bayan ya yi mata nasiha inda irin na ɗa da mahaifi. Suka miƙa tafiya kwana da kwanaki har suka isa kusa da birnin Hailala'a. Da labarin zuwansu ya isa cikin gari, duk aka ƙawata shi, jama'a suka yi ado, sannan suka yi dafifi domin taryan sarkinsu da ɗansa da surukarsa. A nan asubahi ta riski Shahrazad ta katse zancenta mai daɗin saurare. A daren 1:37 Shahrazad ta ce, na samu labari ya kai wannan hamshakin sarki, yayin da Sarki Sulaimanu Shahu ya kusa isa garinsa, sai jama'a suka fita suka ƙawata ko'ina, sannan suka yi ado suka yi dafifi domin taryan sarkinsu da ɗansa da surukarsa. Suka shiga birni, sarki ya zauna a kan gadon sarauta, ɗansa yana damarsa, wazirinsa yana hagunsa, ya riƙa ba da kyauta da sadaka, ya sa aka saki dukkan ɗaurarru domin farin ciki ga angwancewar ɗansa. Bayan wannan aka shirya wani gagarumin biki na biyu domin ango da amarya, aka yi ta shagulgula da kaɗe-kaɗe da raye-raye da waƙe-waƙe har kwana 30. Masu rawa suka yi rawa har ƙafafunsu suka kumbura, mawaƙa ma suka yi ta waƙar har bakinsu ya rufe, makaɗa suka yi ta kiɗa da buɗa, su ma sun yi kiɗan har ƙarƙarinsu suka yi ciwo, masu guda sun yi har hancinsu ya toshe. Haka dai aka cigaba da yin shagalin na wata guda har kowa ya gaji ya sallami kansa. Bayan an natsu, Tajul Muluki ya shiga wajen mahaifansa da amaryarsa suka sa mata albarka, haka suka cigaba da rayuwa cikin farin ciki da murna har mai zaiƙewa ta zaiƙe musu, mai raba jin daɗi mai hana ci gaban al'amura. To fa a nan Waziri Dandanu ya kammala karanto hikayar Tajul Muluki da Gimbiya Duniya. Ni ma a nan na kawo aya ga wannan hikaya tamu ta Tajul Muluki da Gimbiya Duniya. So a nan muka ƙarƙare da wannan hikaya, gashi kuma mun yi karatun guntu, amma duk da haka dai haka za mu saka saboda wannan mun cika hikayan ne ba wani abu ba. Amma kar ku damu, insha Allahu gobe za mu duba a cikin hikayoyinmu mu ɗauko muku wani sabon hikaya mu karanto muku. Mun bar ku lafiya.